Bayan mun bayyana yadda wasu malaman addini suke zagayewa suke karɓar kuɗi a hannun gwamnati, lamarin da yake hana su gaya wa gwamnatin gaskiya. To matsalolinsu ba ɓangaren musulmai bane kawai, saboda yau ina so in ba ku labarin shugaban ƙungiyar CAN na jihar Bauchi, Reverend Abraham Damina Dumus, wanda ya tafi ƙasar Turai da wasu manufofi wanda nake so ku taya da tantancewa. Na farko, ya gaya mujallar Morning Star News cewa har ila yau musulmai 'yan ta'adda suna bin Kiristoci a Tafawa Balewa, suna ci gaba da karkashe su. Sai dai binciken da muka yi ya nuna cewa wannan rigima ce tsakanin kabilar Sayawa da Hausa Fulani, kuma ya yi sanadiyar rayuka da kaduran duka musulmai da Kirista. Sannan a halin yanzu babu masallaci babba guda ɗaya a garin wanda yake amfani. Saboda haka abin da Rabaran Dumus ya faɗa ba gaskiya ba ne. Na biyu, rabaran ɗin ya ce an ƙona gidaje da cocina na Kirista a arewacin Bauchi, musamman a yankunan Azare, Misau, Dambam, Giyaɗe da Zaki. Ya kuma ƙara da cewa an kashe Kiristoci da yawa a wannan yankin. Sai dai binciken da muka ya nuna cewa rigimar da aka